Yana kulle sharri zai taɓa mutuncin kasan ku, ku isar da sako wajen sa. Wannan shi ne duk abin da zai taɓa mutuncin kasan ku, addinin ku ne, zaman lafiyar ku ne, dan mu zama kuma mutane kasan da ba za mu yi shi ba. Kasa ne mai albarka, da kasan ku ne ci. Saboda haka waɗannan abubuwan kar ku yadda a tambayi wannan tambayan baka da jawabi. Ka zama salihin mutum, ka zama mutum na nagarta, ka zama abin nan mun koyi na kasan ku. Zama na wannan kaunan addini da kaunan sahabai da abin da ka zo yi Qur'ani shine abin da za a yi. Dan Allah muna magana mun tattauna, muna maku da siya wanda suka shigo. Na uku shine ba abin da yake rushe musulunci yanzu sha miyagun aƙidu. Miyagun aƙidu yanzu a bayyane mutum yana zuciyarsa yana ganin duk ba ɗaya musulmi ka arna ne, shi kadai ne musulmi. Boko Haram da Da'ish da wasu abin nan ba jini mu ba ne. Wanda ya ki wannan shirin nan da duk mutum da yake da hankali ina juma'an da aka yi aka saki bom a Kano zai tabbatar wannan Boko Haram Allah ya sa ya mutu a cikin ƙarƙashin al'arshi zai ga da Allah. Abin da aka yi a ido na mutane, mutanen Allah ya sa jama'a da Allah kusan wannan bari zan tera ba. Abin da ba shi a baya. A zauna da shi ne. In ba a raba wannan ba su ne. Akwai mutane da tijawa da sun kai shekara 80. Karfe 8 za su yi wanka su zo juma'a, suna sahun farko da na waje. In sun gama karatun Qur'ani suke. Aka zo an fara hutuba, aka saki bom, aka ƙone da waɗannan tsofaffi da sunan kabbara da sunan addini. Me za ka zaka gaya wa Allah? Bayin naka ne. Allah da ya hace wani bayin naka ne. Ke za ka shirye su? Me suka yi? Ba ka isa da saƙon ba, ka zo ka tayar da su kana kabbara. Ana mangar ka cewa man lam yahkum ma azab. Jama'a, tauhidi kire ta Allah da bauta hukuncin Allah ne. Sallah hukuncin Allah ne, zakka hukuncin Allah ne. Man da za su yi mun zaune da su ya fi so 30. Mun gani da abin da ake ba daidai ba, sai haka talibi zai zo a zuba da mummuna akida. Ka tsaya ka karanta karatu. Kaunan manzon Allah, da rayuwar manzon Allah, da sahabin manzon Allah, su ne manufin mu. Shine mai yabo manzon ta sa'adatuna mashrutatun bi ittiba'i. Laqad faza man kana rasul imam. Wannan shine rayuwar mu. Duk mutum da zai manzon Allah shi ne tuba sai ya gama komai. Mamci zai na buge-buge, ya je nan ya ce wai shi kaɗai ne mutum, wala ka gama kanka. To saboda haka waɗannan fikira kana da su ka ajiye su, ka guje su, ka zo fikira da musulmi suke tafiya. Kuma ba mu yarda ba wanda zai zagi sahabi. Duk mutum da kake ga yana zagi sahabi, kare yake ba shi da addini, ko dan gidan waye. Addini ba PDP ba ne, ba uku ba ne. Addini son Allah ne da son sahabai. Duk wanda ya zo yana faɗa wannan akidansa ne, amma ya san ya gina ya tafi gida kuma ba za a ƙyale shi ba, da ba za ta yi da shi. Saboda haka yadda jumhurin addini suka kai su ne abin da ake son Allah, son manzo Allah, son iyalan manzo Allah, son littafin Allah, son magabata na ƙwarai. Wannan shi ne addini. Wani yana da wannan kai isan cewa duk akidan zai koya, zai taba sahabai ya zaman lafiya, wala kai. Yanzu ake haifi yaran da suke son sahabai, kuma nan gaba su za a haifa. Sahabbai manzo Allah su ne tauraruwa al'umma, ka so ko kar ka so, ka yarda ko kar ka yarda, shi na jini. Wannan Bakar ba za a yarda Bakar ba, ba za a yarda Umar ba, za a yarda Usman ba, za a yarda Nana Aisha ba, ba za a yarda sai na ba. Addini shi na jini. Wannan shi ne abin da za a yi. To mun ga afuwa da juna kuma mun ba mala'iku ba ne. To mun zo mun yi ma wani dan wani mu haɗu mu ringa yi. Mun ga taimaka juna da wazi da komai. Farko ku daina zuciya kai kai mutum ya zo ce shi dan Tijjaniya daga kai wannan daga kai. Na gaya maku dan girman Allah. Mun yi shi a Najeriya an yi rigima, amma alhamdulillah Allah ya sa a gama lafiya. A yi hankuri. Domin da wanda da na ai da lokacin da ina shugaban talibai a Madina. Malam Bakar Gumi ana cewa shi ke za ake da shi na zo wani hutu lokacin wani babban shi ya mutu a Kano.
Ya riƙe jakansa yanzu zai tafiya, ba wanda ya raka shi. Duk yan takifin sun hana. Ya shiga da kansa, ya shiga da jakansa ya tafiya. Lannan na je na ce to shi ke nafa a yi hankali. Wanda aka ce yake kafirta to shi da kai shi ya yi har wanda tafiya, ba wanda ya raka shi. So aka irin waɗannan turbun da muke da shi cewa mutum na kin dan wansa, kai matashi kai tashi ya kamata ka yi karatu ka bincika. Ba wanda zai shiga lahira ce sabo Allah ya baka lada tunda aka hace ka baka taba laifi ba, ga aljanna ka shiga. Ba zai yi ba. Allah ya ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun wa huru ka amsal lu'lu'i maknun jaza'an bima kanu ya'malun. So saboda an je lahira shi aiki girki zai sa ka shiga aljanna. Sa don ka yi kuskure ya zama alherin ya fi sharri. So aka yan wani ɗalibai wanda suke a nan da wanda ba su zo ba, da Allah haɗin kawo shi na alheri, ku taimaka ya zamana akwai taimakon juna, saboda kasan ku muna fama da kidnapping wanda muna ganin an zo ku matasa mazarata za ku iya shiga yan kidnapping na kama da su. Don muna da tunani ya kamata an samu zarata masu addini wadanda za su zama yan kidnapping na wallahi. Don abu akida ne. Za a yarda in tsarasta su ba da ke. Kuma duwanku na kiyamun laili shi zai sa abun ya zama soki. Duk wanda yake cikin tafiya ya addu'a. Na uku, shugabannin nan baki ɗaya a daina sina masu, a gan cewa kullum kuna masa addu'a. Jama'a, da mun yi wannan wuce, mutum yana a shugabanci shi ga kai kana kinsa, ina bu a kinsa, kuma kana kusa da shi ka ce an ce yana baka manon sarwa, ya baka kuɗi, ya biya ka zuwa umra, dila gima yi shi ya wuce. Shugaba zai baka wani kuɗi, ya baka bai baka ba, shi na kunji ba. Bayan da ka san kai ka ciki shi ka duba Najeriya, ka duba, ka shiga jami'o'in da kake ciki da professorship, kuma ka duba nan, wallahi a nan kasa ba su fi Najeriya arziki ba. Amma kana shiga nan sakan kina da ta shekaran jiya ana nuna mun sakan na shugaban jami'a abin nan. Ka ga shi kake wanda Najeriya ina buƙata a cikin, kuma ku sani wanda ya karanta karatu a jini zai iya zama shugaban kasa. Saboda haka kar mutum mai da shi wurinsa ustaz, kamar yadda yan boko suke ce da mu. Kaga kana wucewa dan boko ce ustaz, ma'ana ba gida shi. Shi ne saukan Qur'ani ko za a yi suna ne shi ko mutum ya mutu je salati wala ka wuce ba. Al-izzatu lillahi wa rasuli wal mu'minin. Qur'ani wanda Allah ya bashi Qur'ani ya gama bashi komai. Ne secondary kai ƙoƙarin ka samu secondary. In kana secondary kuma kana da Qur'ani, kai ne kuma ka ja su gaban kasa. Saboda haka wanda ya mai da kansa ba gidaje, shi maula, shi tsoro, shi roko, shi mutuwa banza, ya kici kansa. Eh wallahi, ka zama kana da izzan Qur'ani, saka ba da maka zagi shugabannin naka. Ka ci Allah ya daga su, Allah Ubangiji tausaya masu, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ba su ƙarfi riƙe ƙasar. Amma ka gani ko yana zagi, wallahi kun ko da turawa kowane mutum zaka. To za a waye baka da abin da zai ci da kai ka bar ka bar. To shi kasa ya zama ba shi buran ba. Kuma ko democracy muke yi, amma muna da abin da ake kira addini, muna da izza, muna da shugabannin nan masu respect, mu goya masu. Eh, sun yi kuskure, amma ba malaiku ba ne. Eh, sun yi kuskure, shari'a ce masu nasiha. Eh, sun yi kuskure, mu ce da su kuma abin da ake ba daidai ba ne. Amma ko dan ban zai hau mimbarin izaka, ko wani mutum, jiya na gan wata mace yadda ake ma shugabannin nama a mimbar, ba ka san da zai yarda da wannan. Amfani da shi a Kano, alhamdulillah, an daina adawa tsakanin mu, shi ne ba za a rasa wani su mun fura shi mai ba. Amma mun ga ina dan adawa mara ma nan babu shi. Me yasa muke adawa? Kauna manzo Allah. Wani ya ga dan zai ce wai baya son manzo Allah, wani kuma ya baci ya ce kuma shi ina son wani fiye da Allah. To shi manzo Allah muka tauna ma. In duk ƙaunar Allah muke da manzonsa, to mu zubar da adawa. Mu so juna. Don ba inda zai taimaki musulunci in ba ƙaunar juna ba. Ku duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko abin da ya yi Madina, ya zo ya hada soyayya farko. Soyayya ya hada muhajir da ansar su so juna. Shi da ya gina wannan. Sannan mutum Madina in ya gani mutum Makka kamar uwarsu da ubansu ɗaya. La tu'minu hatta tahabu, wala tahabu hatta tu'minu. Ba zai yi ba ne imani cike da baka so junanka, amma mutum yana da hikimi da adawa da dan uwansa.
Duniya dan wasa ba zai yi ba. Duk abin da yake rushe ƙasashe musulmi. Lokaci yayi waɗannan far'in nan lana mutum na Tijaniya, abin da yake damsa shi da salatu annabi. Ba abin da ya sani fiye da wannan. Wani kuma yana yi ya fahimci, bai fahimci abubuwa ba, ina da abubuwan da bai san shi ba. Ta tambaya mu. Kafirta mutum, zagi mutum, ci mutum, ji mutum, jinjin jin duniya dan wanka bai taso ba. Amma abu ɗaya ne abin da zan iya zuba da gini na akai, shi ne ƙauna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare da shi na baka ya ce hadaina bi arwahina wa ummahatina in kana fita. Duk wanda zai taba manzo Allah ko ya taba sahabai ko ya taba iyalan manzo Allah, to kat ina so ya rushe addini. Sauraron shi ma ba za a yi ba. Wani mutum da zai zo ya shiga gidan manzo Allah ya fita, ya shiga iyalan manzo Allah ya fita, ya taba sahabai ya fita, wanda ba zai yi ba. Ba ji ne ke ba. Duk abin da mutum zai kawo shi bayan ya ce manzo Allah ya yarda da wannan, duk wanda zai daga ya daga, ba an je can ba. Wannan shi nake son gaya maka. Kuma ana buƙatar haɗin kanku. Haɗin kanku shi zai ba da dama lannan mataimakin safara yi mai nan. Ƙasar nan kun san kowa ko Balarabe na ƙasar Afirka sun san me Najeriya. Kuna san yanzu visa tsakanin mu da su ke so kuma tashi a saboda wani su ba musulmi ba suna abubuwa har ya zo ya taɓa musulmi kuma ana kuma rayuwa na Allah ba da ba da wani shi ba mai sake hannu ba ne, ba zai baka ba kibi ba wanka da wannan iska ke ka kiyaye garin. Wannan shi ne abin da na magana da biyar shi ne lokaci ya yi kar wani na karatun ya je ya zauna shi ya je can zai zama shugaban jami'a ko ya zama sakandare, ya zama ya yi aikin gwamnati. An gama da wannan. Kana karatu, abin da zai cece ka shi ne kasuwanci da noma da abubuwan da zai fi mata. Ina gaya maka wallahi, wanda yake yi yanzu albashi yanzu a cikin akwai wanda aka bashi albashi professor yanzu shi yake na yi sa ba zai yi ba, bai ma fara karatu ba. Zance ka yi karatu ka je ka zama wani babba a jami'a shi ne burin ka kaza ga mutane, wallahi bai tashi ba. Kana nan in ka samu hanyar kasuwanci na halal kana yi, kana zuwa kana da'awa, ka taimaka al'umma, ka gina alheri, kai ma kana faɗa, kai ma kana alheri, ka yi wakafi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin bar duniya gonansa uku duk ya masa wakafi. Wannan shi na jini. Amma ka zama zuciyanka kana ga ana fitar da kuɗi, rai kai na kai, kai na ustazi, kai ne mai maula, kai ne mai albarkacin daren juma'a. Wannan mutuwar Allah baya son bara, Allah baya son bara, Allah baya son bara. Ina gaya ɗalibai, ina gaya sauran ɗalibai sai bi wallahi bai kamata mu zama mabarata ba. Mu dai kamata a zama mana bara, amma bai kamata ɗalibi zama mabaraci ba. Eh wallahi kun nemi dukiyar mu za ku samu, wallahi ƙofar ku a buɗe yake, ba yanda za a yi irin ku da katira zo kana ce bara. Kuma duk ɗan kasuwan da kake ko arni ne gan ya lasa ya gan cewa kana da amana, billahi lazim zai mu'amala da kai. Saboda haka ba wai zancen gwamnati ba ne, ko ina ne gwamnati ba zai iya ɗauki nauyin kowa ba. Mu fara tunanin yadda wuraren mu ga amfanin gona, ga kasa kwance, ga yadda za a ke gonan zamani. Kuma in kuka ga su safara a nan, in kuka yi kwamiti mai kyau, kuka nemi gwamnati a nan, za a koya maku gona, yin gona na zamani yadda ba duba yadda lemu su ke, duba dan Allah yadda ka wake lemu da abubuwan su. Kowane talaka in ya je asibiti an ce ci kayan marmari, an kare su zai tashi ba. To amma mun ka je ka ci kayan marmari. Ne kula giban muna da fili fiye da su, muna da wurin da zan yi. Saboda haka dan Allah fara wannan tunanin, na ga fara wannan tunanin, kar wani yana zaune ko ya gama doctora sai je kuma yana ƙarƙashin wani alhaji don ya dinga koya masa islamiyya, shi yana fama da rigima da shi. Wannan shi ba wallahi. Da tun na jami'a da na gani duniyan haka yake, shi na fara sai da ma'aikata. Lokaci ana kawo daga Indonesia, shi tura shi a Sunday da shi nake ci a yanzu. An zana fada wani ne ce da shi wani wa zai riƙe bacce da kai. Na yi ne na fara sayarwa. Na zo na samu wani ina ce ina juye mu shekara ya cika shi ya zama da ni, ce ga yadda zakansa yake, ya sayar mu shinkafa da cika gidana, ya bani sauran na gida, duk wanda ya yi a tare rigima da shi. Ba wanda ya san me nake, duk zaki ga ta yi.
Kaga shi da cikin rukunin biyar. Amma mu duka rukunin mu, duk ustazai mu, rukunin mu guda uku. Ba ma iya ba da zakka kullum sha ba. Kaga rukunin biyar ba ka ci. Haji kuma shi wani kai ka. Kaga rukunin biyar ma ka cika ba biyan ba ne. Kai ko ka cika rukunin biyar da kanka. Ce duk talauci ka yau kuɗin ka kai ma ka cika rukunin biyar. A wata na ka ba da zakka. Amma kullum fi'il lazimi la ta'adda kullum. Kuma na uku, talibi buɗe zuciyarsa ya je gida yana da dama ya shiga siyasa na neman gyara. Don ɗaliban ilimi suna ganin dan siyasa kamar kafiri. Wani addininsa ya nuna yana gani ya bar gemu, yana zazzare ido, shi yana ganin 'yan siyasa ma arna ne. Eh to arna to su suke jawo ka, suke maka komai, ya zan zama arna? Shiga ka gyara su, ci abin da ake ba daidai ba. Ne ba zan yi ba. Ka ce waɗannan daidai. Wallahi mun zama da shugaban kasa wata ne ce ni na alfara ce ni musulmi ne. Kuma na ci musulmi. Billahi lazim ku daina zagi shugabanni. In ka zama da su za ka yi kuka. Saboda ku masa addu'a kuma kuna da niyyar kun shiga ba tara kuɗi ba ne. Kun san yadda mutuwa ke. Ku ringa shiga masallatai ka ga yadda kowane amsa salawati sha fito da gawa. Ka yadda ko ka yadda akwai ran za a sa alkafar za a binne ka. Abin da yake maka mutunci shi na ce. Ku sa rai kun koma ba wai ustaz ba, ka zama ka jagoranta ƙasar ana buƙata. Yi wannan tunanin kuma za ku canja abubuwa ba tare da wani kin wani ba, ba tare da wani bambanci wani ba, a'a, ku kawo gyara inda za a zama lafiya kasa. Wannan shi ne burin tunda yancin aure. Saboda lokaci na ganin abin da zan faɗa maku ne na go muna da wani abu. A baiwan da Allah ya ba matasan Najeriya, muna da wani abu shine rashin jiddiya, sakaci. Maimakon ya amfani da awoyi na shi lalace su. Billahi lazim ba zai yiwu ba talibin ilimi a kira shi talibin ilimi wala shi ya yi amfani da wucinsa. Bacci da yawa da surutu da rashin mai da ke a hankali littafi wala ba daidai ba ne. Ku saya kuna karatu daga gaske. An sahala maka komai, ga makaranta ga fitila, ba za a ɗauke maka wuta ba. Ka saya ka yi karatu. Karatu a class ba shi kadai ne ilimi fa jama'a, killa kuma ilimi asara ce. Ai ƙoƙari a yi karatu. Mutum ina nan ina karatu a jini zai iya connection da America, ina karanta makaranta boko. Yanzu akwai dakatiran da suka zo a mamlaka can, wani daga dan Najeriya ya zama shekara 10 a America. Yanzu bature ne in ka ji harshensa ya zama cikakke, ina gyawa alheri, ina gyawa turawa zuwa addinin musulunci, kuma yanzu ina zuwa Afirka, duk wanda dakatira ya zo a yake operation ka bani mene na Madina koma. To me yasa mu mun zo shi nan surutu kaza, mutum in bai fito class ajiye littafi ba zai ba. Ka karanta fikihu, ka karanta hadisi, ka karanta tarihi manzo Allah, ta ce maka ka fahimci addinin. Ka nemi takhassus wanda kake ga Allah ya baka fikihu mu karanta ka yi shi. Ya zama ka je gida ana tunkaran ka sai dai in dai kuma nahau na a gai kana nan iya gurgudu. Amma me kake so ka yi takhassus shari'a ne, tafsir, alhamdulillah mafi yawan ku kun haddace Qur'ani. Qur'ani ne kuma shine gida. Duk wanda Allah ya bashi Qur'ani ya wasa da shi ya taɓa duniya da lahira. Kai ko kar ka yi tafsiri da fannonin tafsiri, muna buƙatar tafsiri. Mahaddata suna nan gida ba san tafsiri ba, su ake kira su gardawa, su ake wulaƙanta su, su ake takawa, su ne da za a yi wani sadaka uku a neme su. Amma mutum da an zai ana da Qur'ani ya zai tara ga waɗannan gardawa ya ba su tafsirin Qur'ani, an gama kasa. Saboda haka muna buƙatar malamai tafsiri, tacecce malamin tafsiri ba ta duniya ciki, muna buƙatar ilimi. Amma shi mutum yi da gaske sai ga tafi yanzu kuma kun yi ma'ar da nan wanda ya je ma'arar zai gan cewa ƙasar Misra ƙasar masu neman ilimi, ga al'umma a tsaye ko yana zo yana neman ilimi. Kaga mace kaga kamar zabo haɗu kamar yar bariki ne ba hijabi, amma ta ji tana sayar da ta ce. Jama'a, ilimi shine a sa ilimi a gaba. Yin karatun satahiyya wala ba zai kawo mana. Yin karatu kila ta ilimi zai ka zo ka yi karatu a nan ka kama da turan ka, ka je gida an baka mimbari ka kasa yin magana, shi ka fara asara da wanda suka.
Amma malai yana ba baiwa ko Allah bai baka harshe ba, kana da ilimi sai ga mutane gida suna nema kuka. Ba shuhura ko iya surutu a mimbari shi da ajannan ba. Da wanka da karatun ka Allah ya sa makbul ka fita. Da makabul shi ne daidai ma makbul aljanna zaka shiga. Shi ne abin da malai yana ka kuwa ka samu ka ba da ba gyara ba kar gyara bai dame ka. Ya zama na ya zai fahimci addini shi ne abin da ana tuhumar Najeriya da surutu. Mun zo yin karatu muna bata lokaci. Ya kamata wanda ya zo ya kasa cika Qur'ani karasa shi ƙoƙari ƙoƙari. Zakakurin yara ya kamata yi. Kuma muna son mu roki Azhar su sau mana aikin likitanci da injiniyanci da aikin noma wallahi, saboda Najeriya ma tana karɓar ƙasashen waje, amma duniya haka ya kamata. Mu ma muna da yawan da za a yi ƙoƙari ce Azhar tunda suna da aiki asibiti, muna so mu nemi shugabanni a ce muna roƙo su don Allah ba mu su kula shi abin da yake buƙata, aikin likitanci da likita abin da saboda an ci gaba nan Misra da aikin noma da aikin injiniya ka ga gidan gidansu shi ka ce a janu suka yi ba. Muna buƙata irin wannan ya yan waɗin da zan iya cewa kenan. Na san ko wanda ya zo da Allah bacci ya ne na kai an ce nan zai ce dai kar da wannan dan wahabiyan nan a rigima da shi. To ni na yafe maka, yafe mu amma kowa mu ɗauka mu ɗaya. Na yi wani abu daidai ba da dai mu tattauna mu yafe ma juna da ranar tashi kiyama baka dalili ka ki ba dalili da kuma zan ki ka kan ba daidai yake ba. Ya kamata mu haɗa kai mu tattauna. Na ga abin da zan iya ce da ku kenan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.